Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji an saki mai shafin kwarmata bayanai na WikiLeaks daga wato kurkukun Birtaniya. Sakataren harkokin wajen Amurka ya yi kiran Isra'ila ta baiwa ma'aikatan agaji kariya a Gaza. A Najeriya kuwa ana ci gaba ne da damuwa kan ƙoƙarin gwamnatin Sokoto na rage ƙarfin ikon mai alfarma sarkin musulmi.
Masarauta ita ce mutane suka gada, ta gade su, tana da nata tasiri. Wata abu ne wanda ke sai an samu haɗin kai tsakanin su shugabanni da aka zaɓa na siyasa da kuma ita masarauta.
Yayin da gwamnonin arewacin Najeriya ke taro kan sha'anin tsaro a jihar Katsina, a makwabciya jamhuriyar Nijar kuwa masana sha'anin tsaron ne ke damuwa kan ɓallar sabbin ƙungiyoyin 'yan tawaye.
Abin yana ƙara wuta a cikin ƙasar. Duka akasari ƙungiyoyi ne wanda suke cikin wasu ƙasashe makwabta. Muddin ba a samu kwanciyar hankali ba cikin ƙasashe makwabta, to ta kowane irin ko ina kuma ita ma Nijar ana iya shigowa a yi mata barazana.
Za kuma mu je ƙasar Senegal inda mahajjatanta suka kamu da cutar corona. Amma za mu fara da labaran duniya, sunana Badriya Tijani Kalarawi. An ba da belin shugaban wato shafin kwarmata bayanai na WikiLeaks Julian Assange daga gidan kasan Birtaniya, abin da ya kawo ƙarshen fafutukar da yake yi na kaucewa ta sakeyarsa zuwa Amurka.
According to the WikiLeaks website, has already left prison in the UK and
Wakilar BBC ta ce kamar yadda shafin intanet na WikiLeaks ya bayyana, tuni ya fice daga Birtaniya yana kan hanyarsa ta koma ƙasarsa Australia. Wasu kunshin takardu sun nuna Mr. Assange in zai bayyana gaban kotu da ke yankin Pacific na Amurka a arewacin Mariana, inda za a same shi da laifin leƙen asiri. Ana zargin Mr. Assange da kwarmata bayanan sirri kan yaƙin Iraki da kuma Afghanistan. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ke ganawa da ministan tsaron Isra'ila a birnin Washington ya jaddada muhimmancin ɗaukan ƙarin matakan kare ma'aikatan agaji a Gaza. Mai magana da yawun ma'aikatar cikin gida Matthew Miller ya ce Mr. Blinken ya shaidawa Yoav Gallant Amurka na son kaucewa bazuwar tashin hankalin da ake yi a Gaza zuwa Lebanon.
Tensions have been rising with an increasing number of skirmishes between Israel and Lebanon's.
Wakilin BBC ya ce tashin hankali na karuwa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Hezbollah da ke Lebanon, wadda Iran ke marawa baya da take goyon bayan Hamas a Gaza. Nan gaba ne kuma ake sa ran Mr. Gallant ɗin zai gana da shugaban hukumar tsaro ta CIA William Burns domin tattauna batun Isra'ila wanda Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. Thailand za ta ci gaba da tura ma'aikata Isra'ila duk da yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza. A yau Talata jirgi ɗauke da kashin farko na 'yanci rani 100 zai bar birnin Bangkok gabanin kaddamar da yaƙin da Hamas ta yi ga Isra'ila a watan Oktoba. Akwai ma'aikata 'yan Thailand kusan 30,000 da ke aiki a gonakin Isra'ila. Kuma ma'aikatar kwadago ta Thailand ta ce tana fatan kai ma'aikata 10,000 zuwa Isra'ilar kafin ƙarshen wannan shekarar. Kusan 'yan ƙasar dai 40 ne suka mutu a lokacin da Hamas ta kaddamar da hari a Isra'ilar. Wasu gwammai kuma na daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su kuma har yanzu ba a kuɓutar da su ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta ce fasahar zamani ta sauƙaƙawa masu safarar mutane ayyukansu da kuma ƙaruwar cin zarafi, inda lamarin da ke shafar kusan miliyan wato mutum miliyan 27 a duniya kan cin zarafi ta hanyar lalata da kuma dangoginsu. Wannan dai na kunshe cikin rahoton da ma'aikatar cikin gida a Amurka ke fitarwa a duk shekara, inda ta ce harkar intanet ta ƙara sanya safarar mutane bunƙasa cikin sauri. Masu harkar na buɗe manhajojin ƙulla soyayya da tallace-tallace da shirya kalaman yaudara da kuma kuɗaɗen intanet da ƙyanƙyashe sabbin 'yan damfara. Dubban mutane ake sa ran za su fito zanga-zanga a ɗaukacin Kenya domin adawa kan ƙudurin dokar gwamnati na ƙara kuɗaɗen haraji. A makon da ya wuce dai mutane biyu ne suka mutu a irin wannan zanga-zangar.
This is being billed as a total shutdown, a national strike called by a grassroots movement of mostly young people.
Wakilar BBC ta ce lamura za su tsaya cak, kuma zanga-zangar ta gama gari ce da yawanci matasa suka gangaminta a kafafen sada zumunta. 'Yan sanda a birnin Nairobi dai sun tsaurara matakan tsaro a majalisar dokokin ƙasar, inda za a yi muhawara kan ƙudurin dokar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Suma Dalla, sai kuma rahotanni, inda mahaifin mai shafin kwarmata bayanai na WikiLeaks Julian Assange ya ce labarin da ya samu na komawar ɗansa zuwa Australia ya yi masa daɗi. 'Yan siyasa a Canberra dai su ma sun yi maraba da wannan labarin tare da bayyana kyakkyawan fata gabanin bayyanarsa gaban kotu a gobe Laraba. Ga fasarar rahoton Katu Watson.
Mahaifin Julian Assange, John Shipton, ya gode wa magoya bayansa da ma dukkan waɗanda suka taka rawa wajen ganin an dawo da ɗan nasa gida. Mahaifiyarsa ta ce ta ji daɗi sosai game da wannan mataki. Ta ce tsawon shekaru 14 da aka shafe ɗan nata na tsare a matsayin uwa bata ji daɗin su ba. Prime Minister Anthony Albanese, duk da yana taka tsantsan a game da wannan mataki, ya ce ya ji daɗi sosai an kawo ƙarshen fafutukar da aka jima ana yi. A yayin wata ziyara da ya kai fadar gwamnatin Amurka a bara, Mr. Albanese ya taɓo batun Julian Assange, inda ya ce ya kamata ya koma gida. Ana da ta bayyana farin ciki bayan samun labarin bayar da belin shugaban shafin kwarmata bayanai na WikiLeaks ɗin Julian Assange daga gidan kasan Burtaniya. Ana dai zargin Mr. Assange da kwarmata bayanan sirri kan yaƙin Iraki da kuma Afghanistan.
Aisha Sharif Baffa kenan da fassarar rahoton Kati Watson. To idan muka je Najeriya kuma, a yau ne 'yan majalisar dokokin jihar Sokoto za su dawo daga hutu, inda ake sa ran za su tattauna batun dokar nan da 'yan majalisar zartarwa suka gabatar, wadda ta shafi ragewa mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ƙarfin iko. Idan dai aka tabbatar da ita, gwamnan jihar ne zai karɓe ikon naɗi da cire hakimai da kuma dagatai, abin da a yanzu haƙƙi ne na fadar sarkin musulmi. Wannan da ya jawo cece kuce daga ko'ina a Najeriya, har ma mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya bayyana matakin a matsayin babban kuskure. Daga Sokoton ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Wannan sabuwar turka-turkar na ci gaba da jan hankalin al'ummar Najeriya da makwabtan ƙasashe na musulmi, la'akari da irin matsayin da sarautar sarkin musulmi da ma daular Usmaniya ke da shi a idon duniya. Yunkurin da 'yan majalisar zartaswar jihar Sokoto suka yi na gabatar da ƙudurin dokar da zai kwaskwarima ga tsarin gudanarwar majalisar mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya haɗa da yin sauye-sauyen da za su kai ga rage masa ƙarfin iko ta kowane ɓangare. Barista Nasir Usman Binji shine kwamishinan shari'ar jihar Sokoto, ya bayyana cewa dokar ta kumshi dakatar da mai alfarma sarkin musulmi daga naɗa ko cire hakimi ko dagaci ko kuma kowace irin sarautar gargajiya a jihar, abin da ke alamta cewa ya zama sarki maras ikon zartaswa. Kuma sun riga sun gabatar wa 'yan majalisar dokokin jihar Sokoto kudurin dokar domin bita da sahalewa. To sai dai ana tsaka da haka mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya bara, inda ya bayyana matakin samar da dokar da za ta iya tumbuki mai alfarma sarkin musulmi a matsayin kuskure.
In all developmental issues in this country, His Eminence the Sultan.
Mai alfarma sarkin musulmi shine wanda za a ambata da tabbataccen tambari na magance dukkan matsaloli da ke kawo tarnaki ga ci gaba a ƙasar nan. Ina son bayyana shi a matsayin misali domin martaba kimar dukkan sarakunanmu masu alfarma da ke a nan. Sannan mataimakin gwamnan jihar Sokoto, ga saƙon da nake son isar gare ka. Shakka babu, mai alfarma sarkin musulmi shine sarkin da aka sani, yana matsayin zaɓin jama'a, kuma masarauta ce wadda dukkan mu a ƙasar nan ya zama dole mu martaba, mu kiyaye, mu ɗaukaka, mu adana, sannan mu aiwatar da manufofinta domin ci gaban ƙasar mu.
Farfesa Bello Dodon Bada, wanda ɗa ne ga masarautar Bada a Gwandun jihar Kebbi mai matuƙar alaƙa da masarautar Sokoto, ya magana da 'yan masarautar inda ya bayyana kimar daular Usmaniya tare da kira gwamnatin jihar Sokoto da ta sake nazari akan wannan ƙudurin doka da aka gabatar mata.
Masarauta ita ce mutane suka gada, ta gade su, tana da nata tasiri. Wata abu ne wanda ke sai an samu haɗin kai tsakanin su shugabanni da aka zaɓa na siyasa da kuma ita masarauta. Don haka matsawar gwamnati ke neman haɗin kan sarakuna, babu ya za ta same shi. To shi sa wannan haɗin kai shi maslaha ga waɗanda ake mulki, shi an maslaha ga masarauta, kuma shi an maslaha ga gwamnati.
A ƙasar Hausa an san cewa sarakuna ko kuma hakimai da dagatai suna da damar naɗa ƙananan sarakuna ko kuma wasu hakimai da ke ƙarƙashin su. Sarkin musulmi ana ganin kusan shine uba kuma shine sama da su. Shin idan har aka tabbatar da wannan doka, ba tana nuna kamar akwai alamun tumɓuke shi daga sarauta ba?
A'a, ba ni zaton gwamnati irin ta Ahmed Aliyu, yanda ta san tarihinmu na Sokoto Da irin darajar da ke ga masarauta ta sarkin musulmi, a ce a gwamna Ahmad Aliyu wanda mun ka sani a ce zai ƙoƙarin cire shi, amma sarki bai ce ma gwamna a'a ba, ya cewa mai biyayya ne bisa haka sun ka gada. Ban zaci a Sakkwato ba ana samu a hali yanzu lokacin siyasa gwamna wanda zai zo ya karya muna wannan al'adu nawa masu kyawu, ya karya muna darajar masarautarmu da addininmu saboda wata biyan buƙata, ban zata ba.
Ko a baya ma sai da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa wani kwamiti da ya kai ga tuɓe rawani da rage girman sarakuna, ciki ko har da masu zaɓen sarki. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da a jihar Kano ma ake tsaka da jayayya kan sarauta, inda sabuwar gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta sauye-sauye ga dokar masarautu, abin da ya jawo cire sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero tare da dawo da Muhammadu Sanusi na biyu, wanda wannan ya sa ake zargin 'yan siyasa da yin kane-kane ga sha'anin sarautun gargajiya a Najeriya, da hakan ke ci gaba da kare martabar da suke da ita. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To a yau ake kammala taron masu ruwa da tsaki da gwamnonin arewa maso yammacin Najeriya akan yadda za a magance matsalar tsaron da ta addabi yankin. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da 'yan bindiga da barayin shanu ke ci gaba da ta gayyara yankin, inda ɗanbin rayuka suka salwanta sannan dubban mutane suka rasa mahallansu da kuma sana'o'insu. A jiya ne dai aka fara taron wanda ake fatan samar da bayanan da za su taimaka wajen magance matsalar tsaron da ta yi wa yankin kamari. Ga rahoton da Zaharaddin Lawal ya aiko mana daga Katsinar.
Ana sa ran cimma wata babbar matsaya a yau ɗin nan a taron da gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP suka shirya, inda aka gayyaci ƙwararru da matasa da shugabannin gargajiya da nufin tattaunawa don lalubo hanyoyin da za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. A ranar farko a taron an yi jawabai daban-daban da kiraye-kiraye a samu kyakkyawan haɗin kai, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilci shugaba Tinubu kuma ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta bayar da cikakken haɗin kai. A yau za a shiga ɓangaren tattaunawa da ƙwararru, a cikinsu kuma har da matasa da 'yan ƙungiyoyi, don jin ta bakinsu kan yadda za a kawo ƙarshen matsalar ta rashin tsaro. Ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki da suka halarci taron ita ce ministar matasa Dr. Jamila Bio Ibrahim. Al'ummar da a iya cewa makomarsu ke tangal-tangal sakamakon matsalar tsaron. Ta shaida min cewa matsalar tsaro na damun hukumomin Najeriya, don haka za su ci gaba da bullo da tsare-tsaren da za su taimaki matasa don kada a yi amfani da su a ruruta matsalar.
Abun na da bacin rai sosai kuma yana kawo mana tashin hankali kuma yana sa mu yana hana mu bacci. Ta yaya yake hana mu bacci? Muna tunani safe, rana, yamma yadda za mu yi mu fitar da mutane cikin wannan hali, yadda za mu yi mu taimaka mu kafa abubuwa da mu tsara abubuwa da gwamnatinmu za ta taimaka mutane a fita a cikin wannan damuwa. Mu ƙara haƙuri da gwamnati saboda gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu muna ƙoƙarin implementing programs mu tabbata cewa matasa an sa su cikin aikin noma, a koya musu har da sama musu masu siyan abincin da suka nome koko abubuwan da suka nome.
Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Ma'azu Dan Musa, wanda su ne masu masaukin baki, ya ce ƙari cikin abubuwan da za a tattauna har da yadda al'umma za su fito su gudanar da harkokin kasuwancinsu.
Shi matsalar tsaro ne yana dangantaka da tattalin arziki. Za a yi bayani kan a ci gaba da ƙara ƙarfin ƙananan masana'antu da kuma ƙananan kasuwanci wanda al'umma za su shiga, ba ma kamar mutanen ɓangaren da wannan ibtila'in rashin tsaron ya samu ya afkamawa. So za a yi ƙoƙari a tattauna kan wannan batutuwa da kuma yadda kuma za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a waɗannan jihohin guda bakwai za su haɗu su san yadda za su yi abu baki ɗaya guda ɗaya domin a samu a warware wannan matsalar tsaro ɗin. Kuma abin da ban sha'awa shine a cikin wannan tsarin ba siyasa, saboda ana aiki da gwamnan Kano ɗan NPP, ana aiki da gwamnan Zamfara ɗan PDP, da kuma gwamnan Katsina shi ɗan APC da sauran gwamnoni. So magana ce ta gaskiya da gaskiya, so ake a kawo ƙarshen wannan abu, ba siyasa, ba wani tunani, a'a, ya za a haɗa kai domin a warware wannan matsala, abin da ya dame mu kenan.
Rahotanni na cewa arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihohin Katsina da Zamfara da Kaduna, suna cikin hali marar daɗi sakamakon ayyukan masu ɗauke da makamai da ke satar mutane don neman kuɗin fansa. Bayanai na cewa da wuya a kwana a wuni 'yan bindigar ba su auka wani ƙauye a yankin ba, a yayin da jami'an tsaro ke bugun ƙirjin cewa suna ƙoƙarin daƙile matsalar. A ƙasa dai talakawa har yanzu rayuwarsu tana cikin fargaba da rashin tabbas. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Katsinar Najeriya da kuma Katsinar Maradi a Jamhuriyar Nijar. Shirin safe kuke sauraro kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da rahoto kan yadda cutar kwalara ke ƙara yaɗuwa a Najeriya. Akwai kuma labarin wasanni, amma bari mu nufi Jamhuriyar Nijar. A alƙalan ƙasar ne na ƙungiyar Saman suka yi turda yadda suka ce ana hana su gudanar da aikin su kamar yadda ya dace. Ƙungiyar alƙalan dai ta zargi wasu hukumomin soja da yi musu katsalandan da wulaƙanta shari'a a wasu yankunan na ƙasar. Ƙungiyar ta ce za ta ɗauki matakan da suka dace domin taka birki ga masu irin waɗannan ɗabi'u. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Nuna ɓacin rai da takaicin yadda wasu ke amfani da damar da suka samu wajen wulaƙanta shari'a da malaman shari'a ne makasudin wani taro na manema labarai da ƙungiyar kwadago ta alƙalai na ƙasa Saman ta kira da yammacin jiya a Yamai. Arma Ya'u mamba ne a ƙungiyar, ya kuka da wannan matsala yana cewa.
Tabbas walakanci ga alkalai yana haddasa mugun abu, tunda in an wulaƙanta alkalai, shari'a ce aka wulaƙanta. To in aka bari aka ci gaba da wannan abubuwan, nan gaba za a waye gari ƙasar ga abin da ya saura na tubalin shari'a mutane sun kai shi kas. Kenan za a koma kowa ya yi abin da yake so. To wannan ba mu fatan ta kai mu haka nan, saboda shine muka kirawo taron 'yan jarida mu gaya musu bacin ranmu musu kan wannan abubuwan da suka faru da Birnin Konni da Tillaberi.
To ko me yayi zahi shi ba wuta ba har ya kai ƙungiyar alƙalan makura? Arma Ya'u ya ci gaba yana cewa.
Tillaberi kun ji ai irin walakancin da aka ma shi abokin aikinmu, wannan walakancin ko kare aka ma shi abun haushi ne. Kuma kun ji abin da ya faru kuma a Konni. Shi kuma a Konni wani soji ne aka sa kumandan, yake tsammanin duka an ba shi Nijar ya riƙe ta, hal yana da hanyar da zai hana shari'a ta yi aikinta, ya sa ma polisai wanda suke da izinin su yi bincike bisa kan wanda suka kashe mutumin nan ko wanda aka kama wajen kashe mutumin wannan, ya ce kasi wannan binciken wannan saboda mutanensu ne, ɗan banga ne su suka tura su. Wannan muka ce wannan abun wannan shi ma bai daidai ba. Kuma in aka ci gaba da haka nan, in dai shari'a sai an zaɓi wanda ake so za a kama ko kuma an zaɓi wanda za a ce za a kal ayi, wannan baya hadda baya haifar ɗa mai ido a ƙasar Nijar.
Ƙungiyar ta Saman ta bakin Musa Muhammadu ta yi Allah wadai da irin waɗannan ɗabi'u. Ta hakan ne kuma ƙungiyar ta alƙalai ta kira ga mambobinta da su yi amfani su ma da damar da doka ta ba su ta dakatar da duk wani jami'i da ya ƙi masu biyayya.
Muna Allah wadai da duka waɗanga abubuwa, waɗanga ayyukan, waɗanga tabi'o'i waɗanda suke ƙarshen su za su sa shari'a ta walakantu da malaman shari'a su masu walakantu. Muna Allah wadai da duka wanda yake ba da haɗin kai ga irin waɗannan ayyuka. Sa'annan muna a buƙata cewa a tsaida yin irin waɗanga ayyuka, a yi ƙoƙari a gaggauta buɗe bincike akan wannan kisan kai da an ka yi a garin Konni. Sa'annan muna tunatar da su waɗanda suke jagorancin mu yanzu su san da cewa shi ɗan adam ko mai iko ko mara iko yana zuwa ƙarshe, yana ƙarewa, yana wucewa. Amma ita shari'a kayan Allah ce, tana nan sai lokacin da an ka busa ƙaho.
Mun nemi jin ta bakin hukumar koli na shari'a kan wannan batu, sai da dukkan ƙoƙarin da muka yi citira, dukkan wanda muka tuntuɓo sai ya ci ba zai ci uffan ba.
A gaida Cima'ila Isufu. Ta wata barazana da ake fama da ita a Jamhuriyar Nijar din ita ce ta bullar wasu ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai wanda ke ikirarin gwagwarmayar ganin ƙasar ta dawo kan turbar mulkin dimokuraɗiyya da kuma kiran a saki shugaba Muhammad Bazoum da aka yi wa juyin mulki. Ƙungiyar FPJ na ɗaya daga cikinsu, kuma ta yi ikirarin kai hari kan wani ayarin jami'an gwamnati a yankin Agadez tare da hallaka soja guda da kuma garkuwa da mutum biyar. Awal Ahmad Janyau ya tattauna da Alkasim Abdulrahman, masanin tsaro da diplomasiya a yankin Sahel.
Bisa halin da ƙasar take ciki wani abu ne marasa daɗi. Kuma kamar yadda aka sani, ita ƙasar daga lokacin da ta samu 'yancin kai zuwa yanzu, ina ga an samu juyin mulki ya kai kamar sau biyar. Amma kamar wannan karan ne aka samu bayan an yi juyin mulki Aka samu wasu mutane suka ɗauki makamai, tunda yanzu yau ana iya cewa ƙungiya wajen uku ke da kwai. Akwai ƙungiyar da ake kira da suna FPG, akwai FPL da kuma CRR, wanda dukkan su daga cikin abin da suke tambaya shine cewa a dawo da wancan tsohon shugaban ƙasar da sojoji suka sabke. Na daidai abin yana ƙara wuta bisa kan wutacen da ke da kwai a cikin ƙasar. To wani abu ne wanda ƙasar bata taɓa ganin irin shi ba karo na farko kenan.
To kamar ya kuke ganin makoman Nijar ganin waɗannan ƙungiyoyi da suka rungumi makamai da kai magana da har suke barazana?
To duka dai ko da su wa'annan ƙungiyoyi ko wa'ancan wa'anda suke na kirarin jihadi, duka akasari ƙungiyoyi ne wanda suke cikin wasu ƙasashe makwabta. Yanzu wa'annan akasarin su suna cikin ƙasar Libya. Za su fito daga Libya su zo bakin iyaka kamar irin yadda suka yi wannan na shugaban ƙaramar hukumar Bilma ya dawo, suka tare ayarin motocin shi, aka kashe mutane kuma aka kama shi da wasu mutane. To ina ga muddin ba a samu kwanciyar hankali ba cikin ƙasashe makwabta, to ta kowane irin ko ina kuma ita ma Nijar ana iya shigowa a yi mata barazana duk irin da take ganin ita cikin ƙasar nata babu inda gurbin da irin waɗannan mutanen suke zamne.
Amma ba ganin za su iya ƙaruwa kuma ganin yadda ita Nijar ke fama da matsaloli na 'yan bindiga da masu ikirarin jihadi?
Tabbas wasu wani abu ne ya shigo sabo wanda kuma dole sai an ƙara ɗaukar wasu matakai na tunkara haka nan. Abin da ke da daɗi daga ciki, babu wata ƙungiya ta ko wasu shugabanni na yankin al'ummomin da suka shiga cikin wannan magana, musamman abin da ya shahi bugaje da koda wasu sarakuna na ƙabilun Tubawa da sauransu, wanda su aksarinsu matasan da suka ɗauki makamai suka hito daga cikin yankunansu.
To ƙungiyoyin nan sun ce za su ci gaba da gwagwarmaya har sai sun ga an saki hambararren shugaban Bazoum da ake tsare da shi. Kamar akwai wani abu da ya fito kila ku da kuke bibiyar lamuran ƙasar daga ɓangaren su hukumomin sojin Nijar?
No, abin da dai muke bibiya ko labarin da muke shi shine na ƙara ƙaimu kusan an gama tawaga ta Prime Minister ta isa yankin bisa fara aikin man fetur a yankin, kuma da wasu tawagogi na ayarin sojoji da jami'ai da ake ba da labarin sun tunkari wuraren. Bani tsammanin za su zai karya musu lago, sai dai duk irin da za a zo a dawo wani abu ne wanda yana buƙata a yi aiki in an ci za a kusa, za a kusa kuma da magana wadda ta shahi sasantawa da kuma ita magana wadda ta shahi sojin.
Alkasim Abdurrahman kenan, masanin tsaro da diplomasiya a yankin Sahel. To idan muka koma Najeriya, cibiyar daƙile cutuka masu yaɗuwa wato NCDC ta ce ta buɗe sassan bayar da agajin gaggawa yayin da adadin waɗanda suka mutu sakamakon kamuwa da cutar kwalara ya kai 53 a faɗin ƙasar. Cibiyar ta ce ƙasar ta faɗa cikin babban haɗari saboda ƙaruwar masu kamuwa da cutar, wanda ya zuwa yanzu aka samu mutum 1,528 da ake zargin sun kamu da ita a cikin jihohi 31 da kuma ƙananan hukumomi 107 na ƙasar. Adadin waɗanda suka mutu kuma ya kai kashi wato 3.5 tun farkon wannan shekara. Jihar Legas ce da ke da kaso mafi yawa da mutum 37 suka mutu. Wakilinmu na Legas ɗin Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Sakamakon yadda cutar take kara munana a ƙasar, yanzu haka cibiyar daƙile cutuka ta Najeriya NCDC ta buɗe manyan kafofin karta kwana don fara aiki da cibiyar kula da ayyukan gaggawa ta ƙasa kan kwalara. Ya zuwa yanzu an samu rahoton mutane 1,528 da ake zargi sun kamu da cutar, da kuma mutuwar mutane 53 a cikin jihohi 31. Ta bayyana hakan a wani taron manema labarai da hukumar ta kira a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ita ma gwamnatin jihar Legas a wani taron manema labarai da ma'aikatan lafiya ta jihar ta gudanar ta sanar da ƙarin mutane da suka harbu da cutar kwalara da ta addabi jihar tsawon makonni 2. Farfesa Akin Abayomi shine kwamishinan lafiya a jihar Legas.
The data that represents the total number of suspected cholera cases, and that number is 579.
Bayanan baya-bayan nan sun nuna jimillar waɗanda suka harbu da cutar kwalara ya kai 579. Sai dai kuma yawan waɗanda suka mutu sanadiyar wannan cuta ya kai 37 a Legas kaɗai. Yawanci ana tura waɗanda suka harbu da ƙwayar cutar kwalara a makare zuwa asibiti, kuma akasari suna isa asibiti ba tare da rai ba.
Ya jaddada buƙatar da ke akwai na cewa mazauna yankunan da su nemi kulawar gaggawa idan sun nuna alamun cutar kwalara da ya shafi amai da gudawa da ciwon ciki, kamar dai yadda aka yi a lokacin annobar COVID-19. Gwamnatin jihar ta kaddamar da wani cikakken shiri na aikin gaggawa kan waɗanda suka harbu da cutar. To ko kawo yanzu ina makoma sauran waɗanda aka samu sun harbu da cutar?
Majority of the patients that were admitted for suspected cholera with severe gastroenteritis have been discharged.
An sallami akasarin majinyatan da aka kwantar waɗanda ake zargi suna ɗauke da cutar amai da gudawa mai tsanani a ciki. Ya zuwa jiya mutum 30 ne kawai suka rage da ke karɓar magani, kuma tun jiya ko zuwa wannan safiya ba mu samu sabon wato adadi ba. Ana sa ran adadin zai ragu sosai nan gaba. Mun samu wasu matsaloli masu tsanani da muka iya ceto rayukansu yayin da ƙodarsu ta daina aiki saboda tsananin rashin ruwa da ke kaiwa zuwa ga ƙodarsu, kuma mun iya tayar da ƙodar ta kuma ci gaba da aiki.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Legas ta baiwa 'yan jihar tabbacin ɗaukar duk matakan da suka dace, kamar dai yadda janar manaja na hukumar kula da muhalli ya bayyana a lokacin wannan taro.
People should take personal responsibility for the cleanliness.
Abu mai muhimmanci shine muna buƙatar mu ƙara faɗakar da mutane cewa su mayar da hankali wajen tsaftace kansu da amfani da ruwa mai tsafta da suke yin abinci da shi, kuma su tafasa shi kamar yadda na faɗa a baya, kuma a zubar da najasar yadda ya kamata, a yi amfani da wurare masu tsafta da wanke hannu. Kada ku jefa kanku da makwabtanku cikin hatsari.
A Lagos dai barkewar cutar ta fi shafar ƙananan hukumomi uku waɗanda suka hada da Lagos Island da Kosofe da Eti-Osa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To hukumomin lafiya a ƙasar Senegal sun ce kashi 20 cikin 60 na mahajjatan ƙasar da suka dawo daga Saudiya gwaji ya tabbatar da suna ɗauke da cutar corona. Ministan lafiyan ƙasar ya ce sun ɗauki sabbin matakai na gwaji a filayen jiragen sama na ƙasar domin daƙile bazuwar cutar tsakanin al'ummar Senegal. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Sakamakon yadda alhazan na Senegal ke samun kansu da alamun wannan cuta, a yanzu hukumomin ƙasar sun sanya wani gwaji na ganin dama akan cutar ta COVID-19 ko corona tare da sanya takunkumi a babban filin jirgin sama na Dakar ga mahajjatan da ke komawa ƙasar daga Saudiya domin gudun yada ƙwayar cutar, wadda hukumomin Senegal ɗin ke zargin cutar ko wata makamanciyarta na da nasaba da mutuwar wasu daga cikin alhazai 1,300, alƙalman da hukumomin Saudiya suka fitar a Makka. Ministan lafiya na ƙasar ta Senegal Ibrahim Sy ya ce da farko sun ɗauka mace-macen na Saudiya na da nasaba da tsananin zafi ne, to amma daga baya suka fahimci cewa akwai matsala ta cutar numfashi. Ma'aikatar lafiya ta Senegal ɗin ta ce ta tsaurara matakan bincike inda ta sanya jami'ai a babban filin jirgin sama na Dakar domin yin gwaji, amma ba na dole ba, domin gano alhazan da ke fama da cutukan da ke da nasaba da mura. Ma'aikatar lafiyar ta buƙaci jama'a da su rinka lura sosai don gudun samun annoba. Bayanan da ma'aikatar lafiya ta Senegal ɗin ta fitar sun nuna cewa daga gwajin da aka yi wa alhazai 124, 78 daga cikinsu an gano suna ɗauke da ƙwayar cutar ta corona. Babban jami'in kula da lafiya na filin jirgin saman Dakar, Charles Banas Saniya, ya ce sun ɗauki matakin gwajin ne bayan da tawagar ma'aikatar lafiyar ƙasar da ke Jidda ta gano alhazai da dama da ke fama da lalurar numfashi. Jaridun Senegal dai sun bayar da rahoton cewa biyar daga cikin alhazan da suka mutu a Makka 'yan Senegal ne, kuma mutanen suna daga cikin tawagar alhazan ƙasar da ke da wajen mutum 12,000 a hukumance. Sai dai hukumomin ƙasar ta Senegal sun ce lamarin bai kai yadda jama'a za su tashi hankalinsu a kai ba.
A gaida Muhammad Annur Muhammad, sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Umar Mika'il.
Nan gaba a yau ƙarin ƙasashe za su san makomarsu a gasar kofin ƙasashen Turai ta Euro 2024 da ke gudana a ƙasar Jamus, yayin da ake buga wasan ƙarshe a cikin rukuni. Rukuni na huɗu ne za su fara wasa da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya da Nijar, inda Faransa za ta ɓarje gumi da Poland wadda tuni aka yi waje da ita daga gasar. Sai kuma wasa tsakanin Netherlands da Austria, kuma duk wadda aka ci a cikinsu za ta shiga cikin matsala. Sai da misalin ƙarfe 8 kuma Ingila za ta gwabza da Slovenia a rukuni na uku, da kuma wanda Denmark za ta fafata da Sabiya. A jiya ne kuma Italiya ta samu gurbin kaiwa mataki na gaba a wasannin rukuni na biyu bayan tashi wasa 1-1 tsakaninta da Croatia. Hakan ya sa ta ƙare a mataki na biyu da maki 4 a ƙasan Sifaniya, wadda ta doke Albania da ci 1 mai ban haushi kuma ta haɗa maki 9. Yanzu Croatia da Albania sun bi sawun ƙasashen Poland da Scotland waɗanda suka yi bankwana da gasar.
Yayin da tuni ƙasashen Jamus mai masaukin baƙi da Portugal da Switzerland da Spaniya suka samu kaiwa zagayen 'yan 16.
Ta gaida Umar Mika'il wanda zai da a shirin hantsi da cikakken labarin wasannin. A gaida Aisha Sharif Bafa da ta haɗa shirin da Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.